Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku ɗauke da labarun da muke riƙe da su a ranar yau. Haka labarunmu na farko a yau da sahe ne hukuma mai sa ido ga harakokin sadarwa na zamani suka yi kiran manema labarai a nan cibiyar tasu ta ARCEP. Ga dai ɗaya daga cikinsu da zai ƙara ba mu haske kamar haka, mai suna Hassan Hashimu.
Rapport ɗin da muka ba da a wajen Prime Minister a 30 ga wata, a wajen Talata, abin da rapport ya kumsa a taƙaice zan ba da shi kamar haka. A fannin mutane wanda suke amfani da téléphone, c'est-à-dire que abonné na téléphone, mun samu a wannan shekara miliyan 11,418,301. Kenan ya samu ƙari akan na shekarar bara da kashi 11.7. Shi ya ba da, in aka ɗauki jimilla akan mutanenmu na Nijar, kamar miliyan 22 ne wannan shekara, in aka ɗauka kamar kashi 52.9 suna amfani da telefon. Wannan babban ci gaba ne a cikin tsarin da ake yi na shugaban ƙasa na bunƙasa aikin telecom. In aka diba wajen fannin internet, masu aiki da internet, an samu ƙarin kamar kashi 5 akan wanda aka saba. Shine in ka ɗauki gaba ɗaya a cikin mutane, kamar kashi 24.53 suke aiki da internet bana. Shi ma an samu ƙari akan bara. In aka ɗauka akan fannin kuɗi, kuɗin shiga da 'yan su telecom suka samu gaba ɗaya da abin da ya kama, an samu wannan shekara miliyar 237 da miliyan 380 da jika 785 da goma tara da biyar da yan kai. Shi ya kama akan wannan an samu raguwa akan na shekara bara da ɗigo bakwai da biyar. Wannan ya yi abin da ya sa kowa ya san a zamanin internet ɗin nan ana an samu abubuwa da suke shigowa kamar su WhatsApp, wani Facebook, suna rage ma 'yan abin nan, 'yan telefoni kuɗin shigowa. Bayan haka lalle akwai kuma impact ɗin tax da aka samu bana. Wannan ya kamata kowa ya gane, amma duk da haka nan an samu karuwa sosai a cikin abubuwa aka diba a bana, in aka diba a kan bara. Kuma in aka ɗauki gaba ɗaya ƙasar Nijar, kashi nawa ne na mutane wanda suke sun samu couverture ta telefon? Shi ne aka ce an samu kashi 92. Wannan babban ci gaba ne, saboda abin da shugaban ƙasa ya ɗauka shi ne cewa za a samu kashi 100 bisa 100. Wannan abu ne wanda kowa suna da matuƙar wahala, amma guri ya kusa samuwa, tunda an samu kashi 92. Wannan babban ci gaba ne a ƙasar Nijar. Ba mutane da yawa a wani lokaci aka ce musu a kai wannan matsayin ba za su yarda ba. To Allah ya sa bana an samu wannan abun.
To madalla, nan da ɗan lokaci kaɗan ƙasar mu ta Nijar za ta fuskantar zaɓuɓɓuka daban-daban a cikin shekara ta 2021. Abunda mutane suke tambayan kansu, yaya za a gudanar da zaɓen nan ba da 'yan siyasa sun ba da cin hanci da rashawa ba? Ga dai ɗaya da cikinsu, 'yan ƙungiyar farar hula da suka fara zantawa.
Wannan magana ta cin hanci da rashawa game da zaɓuɓɓuka da ake yi a cikin ƙasarmu ƙalubale ne. Saboda yau bayan shekara 20 da muke cikin tafarkin demokrasiya, demokrasinmu tana fuskantar matsala game da tsara zaɓe na gari, game da yin zaɓe ba tare ba da an samu cin hanci da rashawa ko kuma amfani da wasu dalilai kamar abin da ya shahi ƙabila, abin da ya shahi jiha ko addini ko kalar fata domin a zaɓi mutum. Wannan koma baya ne na musamman game da harkokin demokradiyya, game da harkokin mulki na gari, mulki mai ɗaurewa. Insha Allahu a ƙasarmu za mu tunkari zaɓuɓɓuka da dama.
Musamman zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen 'yan majalisar dokoki, zaɓen 'yan majalisar ƙananan hukumomi. To mu a matsayinmu na ƙungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam da demokradiyya, kiranmu da muke na farko ya zamanto 'yan ƙasa sun gane da cin hanci da rashawa abu ne mai ɓata tsari game da nagarcin wanda za a zaɓa magabata. In aka baka cin hanci da rashawa ka zaɓi magabaci, shekara 5 ne za a yi ta ɓanna, kuma duk wanda aka ba da kuɗi, ya ba da kuɗi aka ɗauke shi, babu wani sassauci da zai ma al'umma. Akwai dokoki da dama da suka yi tanadi, akwai hukumomi na ƙasa wanda suke kokowa game da yaƙi da cin hanci da rashawa kamar su HALCIA. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke taka rawa a zo a gani, ƙungiyoyin farar hula masu gwagwarmaya domin yaƙi da cin hanci da rashawa. Lokaci ne na su ƙara ƙarfafa wannan kokowar domin ya zamanto mun yi tsabtatattun zaɓe, zaɓe wanda babu cin hanci, babu rashawa a game da su. 'Yan jarida ya kamata su sa maudu'i game da wannan magana ta cin hanci da rashawa, su kirayi masana game da cin hanci da rashawa, a zo a tattauna, a waye ma al'umma kai. Akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke kawo gudunmawarsu, malamai. Wannan kokowa ce wanda ta shafi kowa da kowa. Babban ƙalubale ne game da zaɓuɓɓukan da za mu tunkara. Kenan dole ne sai an yi woɓasa, dole ne 'yan ƙasa sai sun yi yunƙuri, sai sun gane da cin hanci da rashawa abu ne mai mai da ƙasa baya, abu ne mai mai da demokrasiya baya. Kenan mu ga duk hanyar da za mu bi mu yi zaɓe mun kiyaye cin hanci da rashawa. Kuma akwai ƙungiyoyi na ƙasa da ƙungiyoyi na duniya masu sa ido game da zaɓe. Muna ganin har cikin runhunan zaɓe, ran zaɓe ana zuwa ana tirsasa ma mutane domin su ɗauki ɗan takarar da ba ra'ayinsu ba ne, game da wasu hanyoyi da ake bi, ko a ba su kuɗi ko a yi amfani da dalilan da na faɗi. Kenan masu sa idon nan dole sai sun yi taka tsantsan. In aka ga mutum yana irin wannan ɓanna, ya zamanto an rubuta, an gaya ma 'yan jarida, an wallafa, duniya ta sani wane wane ga irin ɗanyen aikin da yake. Ta irin wannan hanyoyin ne za mu yaƙi wa'innan mugayen tabi'o'i wanda suke mai da ƙasarmu baya game da fannin jagoranci, game da fannin zaɓe. Ala kulli halin, a matsayinmu na musulmi, cin hanci da rashawa kowa ya san saɓo ne.
To madalla, idan ba ku manta ba, yau shekara 3 kenan da ƙungiyar Boko Haram ta tahi a nan garin Ngalewa ta kwashe mata da yara wajen 39. A hakan ne 'yan gwagwarmaya suka yi bikin wannan zagayowar rana don tunawa da su. Mun samu hira da ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar da ake ce ma Kaka Tuda da zai ba mu ƙarin haske bisa kan haka.
Yau lalle shekara wajen 3, 2 ga watan juillet a shekara 2018, 17, yau 2 ga watan juillet shekara 2020. Lalle shekara 3 ne da aka fiddo mata da yara 39 a ƙauyen Ngalewa. To tun da aka fiddo wannan ba mu mance su ba, tun da mun sha yin gwagwarmaya. Kuna tune a nan shekara 2019 a bikin cikon kwanakin su 500, sai da muka yi activité nan, duka 'yan jarida mun gayyace su, sun zo mun gwada. Kuma ba mu fasa ba, ko ina in muka je taro ƙasashen waje da wane ne, in an yi zancen terrorism, in an yi zancen extremism, muna kawo zancen mata da yara na Ngalewa, ba mu mance su ba. To muna tahe bayan mun yi bikin cikan kwanaki 500, muna cikin mu shirya kwanakin su na 1000. To abin Allah bai sa ba, ni da kaina lokacin ina kame, shi yasa ba mu samu muka yi wannan ba. Amma dai muka ce ko me za mu yi a cika wa'adin shekara 3, za mu tara mutane mu sake tuna ma al'umma Niger, al'umma na duniya gaba ɗaya, da kuma mu ja hankalin gwamnati da cewa wayannan mutanen suna nan kuma kar a mance. Kuna tune cikin bidiyo da aka yi, wannan mai garin kauye na Ngalewa an ba shi dama ya tofa albarkaci, ya ce a duniya cewa wannan mata da yara suna da rai, suna nan, suna da rai, kuma suna ma cira 'yan uwansu da amanan arzikinsu. Kenan babu wanda yake da ma maganan shi zai zamna girkuwa ne kamar mai gari na wannan kauyen ya ce da suna da rai. Kenan mu a yanda za mu yi, muna jan hankalin gwamnati da cewa dole ya ɗauki matakai ya zamanto wayannan mutanen sun dawo gidajen. Kuma fatanmu Wata rana a nan gaba in mun sake haɗuwa, ba zancen har yanzu mu yi zancen a maido su ba, a'a, zancen an maida su sun dawo gidajen su ne, ya zamanto cikin murna, cikin farin ciki za mu wani taro insha Allah. Fatan mu kenan.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka ranar yau kenan. A madadin abokan aikin mu da suka ɗauko rahoton ne daban-daban da suka kama mana muka gabatar da labaran zuwa gare ku, nake ce muku mu huta lahiya, ku tarbi Umar Rigo gobe.
Bismillah, Allahu.